الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ta ƙara gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan ainihin yammaci na yau, yammacin Laraba, 27 ga watan Dulhajji na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda yake daidai da 3 ga watan wato 7, 2024 na miladiya. Muna nan Masjidul Imam Qalun, wanda ke ƙarƙashin Markazul Muhajiri na Ansari Al-Islami da ke Dutsen Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Masjidul Imam Qalun, Zone 7 ko Government Layout. Kuma muna cikin darasin namu mai matuƙar muhimmanci, shine al-fiqhu al-islami. Al-fiqhu al-islami a cikin sifatu wudu'in nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sifar arwallan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cikin littafin babban malami Fahad bin Abdurrahman Ash-Shuwayyib. Kafin mu ci gaba, yan uwa sun ga mun tura a social media muna neman gudunmuwa ta da katangar wannan masallaci da ainihin Allah ya jarbe mu da faɗuwarta daga hannun hagun shi. Alhamdulillah, yan uwa gaskiya sun ta taimaka, mai ₦500, mai ₦1,500, mai ₦1,000, mai ₦2,000, mai ₦5,000, mai ₦10,000, mai ₦20,000, mai ₦50,000. Kuma alhamdulillah, yanzu har an tara kuɗi, mun sawo, mun sake mun fara sawo bulo, mun sawo bulo gashi nan na bulo 300. Insha Allah ta'ala mun samu ci gaba. Kuma dama muna da an samu sayan dutse, kuma an samu bulo 400 inci 6, sai kuma bulo 900, abin bulo inci 6 ko 300, shi 500 ake buƙata. Don haka dai alhamdulillah, bulo muna dab da ƙare neman sa, sannan a ci gaba da neman siminti, sannan kuɗin, sannan yashi, sannan kuɗin aiki. Insha Allah ta'ala dai ba za mu ji kunya ba. Alhamdulillah, yan uwa sun taimaka. Muna roƙon Allah ya sanya ma yan uwa albarka da dukiyoyinsu. Za mu bi zuwa ƙarshen neman wannan taimako, mu bayyana da abin da muka samu, kuma mu bayyana da cewa mun dakata neman wannan taimakon, an gama. Kuma za mu faɗi sunayen wanda suka taimaka insha Allah ta'ala, kuma musu addu'a ta musamman, mu nema wasu albarkar littafin Allah mai girma, wanda suka taimaki masallacin al'imamu Qalun rahimahullahu ta'ala. Da haka yan uwa za su ga insha Allah bulo ɗin, za su ga kuma dutsen, za su ga ci gaba da aka samu, za su ga kuma ƙarin ainihin bayani na ita katangar da ake son a tayar insha Allah ta'ala. Sai ku dakace mu. Rahman Rahim. Ga bulo 200 da aka samu, inci 6. Ga kuma wani bulo 300 inci 9. Ga kuma dutse, an samu dutse. Ga shi dai wannan katanga ce za a gyaggyara insha Allahu ta'ala. Kamar yadda aka ganta a farko. Kuma alhamdulillah, ɗan uwa sun taimaka ƙwarai da gaske, duk da dai suna ɗan shakka cewa ko hacking aka yi na account ɗina, amma dai wallahi alhamdulillah an ta taimaka. Kusan mutum 20 sun taimaka, daga mai 500 har ma wani ya taimaka turo 50,000. Shi ne ya ba mu damar muka samu muka sai wannan bulo ɗin. Library gashi, masallacin al'imamu Qalun gaya. Yawwa, insha Allahu ta'ala Abin da ya rage, muna neman siminti kawai mu fara aiki da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kawo yan uwa sun taimaka da wajen kusan 150,000 kamar yadda suka taimaka insha Allah a cikin Facebook. Suka gani kuma suka taimaka insha Allah. Allah ƙara taimaka. Duk ana tsammanin kila ko hacking ne aka yi, ana tsoro-tsoro, amma da alhamdulillah an gode.
An yi zaman tahiya.
Masallaci al-Imamu Qalun kenan.
اللهم صل على محمد.
Yau Laraba ne ana yi masa tahziz. Yayin da muke karatunmu na al-fiqhul islami insha Allah ta'ala. Nan dai masallaci ne ba wani ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wannan shine laburaren mu na markazu al-imam, markazu Muhajir wal Ansar al-Islami, Dutsen Alhaji, birnin tarayya Najeriya, Abuja. To, Allah taimaka. Na'am. Muna fata Allah ya ba da ikon taimaka kuma ya ba mu ikon ƙarasa wannan aiki baki ɗaya. Shi karan kansa masallaci idan an lura za a ga cewa shi ma kanshi temporary ne. Karan kansa za a ga temporary ne insha Allah. Duk dai al'ummar musulmi za su yi wannan aiki tare da ƙarfin ikon Allah. Muna roƙon Allah taimake mu. Fadlul wudu'i mun riga mun gama. Yau za mu shiga sifatu alwudu, sifa alwala. Yaya manzon Allah yake alwala? Malam ya ce ya kakkasa abubuwan alwallan, ya bi ta tartiban. Idan kuka duba shahi na 1, na 20 sai ya sa anniya. Shahi na 21 sai ya sa at-tasmiya, bismillah. Shahi na 23 sai ya sa ghaslul rijl kaffaini, ghaslul kaffaini. Shahi na 24 sai ya sa al-madmadatu wal istinshaqu. Na 25 sai ya sa al-jam'u bainal madmadati wal istinshaqi bi gharfatin wahida. Ba na fasara, ya kamata in fasara ko? Ya kamata in fasara don ina son jama'a su san me za mu karanta a cikin wannan littafi na siffar alwalar manzon Allah. Na farko shine niyya. Niyya. Na biyu, topic na biyu ko babi na biyu shine bismillah. Mutum ya ce bismillah idan zai arwala. Na uku, ku lissafa mani kada in manci lissahi. Na uku, wanke tafuka. Na huɗu, kuskure baki da shaƙa ruwa. Na nawa kenan? Na huɗu. Na biyar, haɗa kurkure baki da shaƙa ruwa da kamfatar hannu ɗaya. Ba sai an maimaita ba. Sai na nawa? Na shida, kurkure baki. An faɗi kurkure baki baya ko? Nan wani ƙarin bayani ne za a yi. Sai nawa? Na bakwai shine shaƙa ruwa da fyacewa. Mu je na nawa? Na takwas, shaƙa ruwa da hannun dama da fyace ruwa da hannun hagu. Sai nawa? Wanke fuska. Eh? Sai nawa? Na 10 ko? Tsatsafe geme. Tsatsafe geme, wanke geme. Na nawa kenan yanzu? Za mu je ko? Shafar kai da kunnuwa da kuma rawani. Shafar kai tare da shafar kunnuwa da kuma shafar rawani. Shafa akan rawani, ko shafa akan hijabi na mace, ko shafa akan kallabin mace. Na nawa muka faɗi yanzu? Na nawa za mu je yanzu? Shafar kunnuwa. Kaga daban kenan ko? Yawwa. Ana so a yi wani bayani ne daban. Mu je na nawa za mu je? Sake iban ruwa don a shafi kai da kunnuwa. Na nawa annan? Kada ya hukumanci lissahi.
Sha nawa za mu je yanzu? Shafar rawani, yadda ake shafa akan rawani kadai. Na nawa za mu je? Shafa akan goshi a hada da rawani. Sha nawa mun kai yanzu? Za mu je nawa? 16. Wankin ƙafafu zuwa idon sawu, idon sawu. Sai sha nawa? Dawo da shafa, wato ana ce dawo, mai da martani, mayar da martani ga wanda ya ce ana shafa ga ƙafa, ana shafar ƙafa ba kuma shafar hufi ba, saboda dalilin ƙira'a ta ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ilal ka'bayn, ƙira'an Nafi'u da sauran masu karatu haka. Sai suka ce ai wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ana iya shafar ƙafa kawai ba tare da, kamar da ake shafar kai ba tare da wani kyalle ba, ake shafar kunnuwa ba tare da wani kyalle ba, to haka ana iya shafar ƙafa ba tare da wani kyalle ba, bi ma'ana ba shafa hufi ba. Da ka'ida kuma wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ana nuhin shafa hufi ne ga ƙafa. To raddi za a yi akan masu wannan shafa saboda mazhaba ce ta Shi'a. Shi'a na nawa? Wanga shi an nawa mun kai? Shi an na 17 ko? Yawwa. Jerantawa, muwala, jibanta, jibanta, almuwala, jibanta, jibanta. Ma ma'ana jibantawa? Jibantawa shine idan mutum ya fara alwala baya tashi, baya yankewa sai ya gama. In ka fara alwala ba za ka yanke ba sai ka gama. Bai kamata kana alwala ka yanke ka ɗauko waya ka abun ga kana saurare. Shi yasa in za ka yi alwala to ka samu ruwa ba su isa ka, dan kada ruwanka su ƙare ka ce za ka tashi ka je nesa ka ebo ruwa. Muwala, jibantawa, ya zama in ka fara haka gaba. Kada kuma ka yadda kana alwala kana hira har wani ɓangare ya bushe ba ka kai wani ɓangare ba. Shi an nawa yanzu? To sai na nawa? 19. Abin za mu kanta na 19. Damaitawa, yin alwala komi in dai gaɓoɓi ne guda biyu damaita. In ma gaba ce ta farko ƙwaya ɗaya a damaita, kamar wankin fuska za ka fara da sashen dama zuwa sashen hagu. Sha nawa annan? Ƙanƙanta ruwa da ainihin economy na ruwa da haramcin ɓannan ruwa. Ta Allah sarki. Yanzu ka kalla muka muna fa ba, yanzu kaga honhon nan na bakin ƙofa, za ka ga mutum ya zanna yana arwala gare shi. Wannan honho na ciki, wanda wannan tankunan ne bayan Allah ne suka zo suka yi shi dan a ba al'umma ruwa. Amma sai mutum guda ya je ya arwala da ruwan da za su isan mutum 10 arwala. Ya buɗe famfo, gashi babban kai ne mun kai dan a zuba a cikin jarkoki a je gida a yi amfani da su. Fu yana arwala, ruwa na zuba, yana arwala zuwa kafin ya gama wanke kafa to ya ɓata ruwan arwalan mutum 10 ko sama da haka. Haramun ne, ba a yin haka. Shi yasa wanda ya san abin da yake yi, idan ya je isko an jera famfuna irin inda ake sa famfo ai arwala, kamar irin Saudiya da sauran manyan masallatai, to idan ya kunna ya ɗebi ruwa sai ya kashe, yana kunnawa yana kashewa, yana kunnawa yana kashewa. Alamar mutum jahili ne bai san alwala ba shine mutumin da zai kunna famfo ya ta alwala, famfon na zuba har ya gama alwala, famfon na zuba. Kuma ko da siri siri suke dan kunna ya dan ziririri suke tsiyaya, to sai ya zubar da ruwan da aƙalla za su isa mutum biyu arwala aƙalla. Alamar mutum jahili ne shine ka ko ya kunna famfo yana ta arwala ruwa na zuba, yana arwala ruwa na zuba, ko alama. Kashe kunna aka yi a kashe, a kunna a kashe. In ko ka isko butoci, ga butoci an a'aje, ga kuma kanun hanhuna an jera, to idan mai ilimi ne buta zai ɗauka ya cika da ruwa, Ya je ya koma gefe don sun yi daɗin control, ya yi arwalar shi. Da za mu karanci wannan shi a nawa? Haba, na 20. Aba, na 20 dai. Na 21, addu'a'u, yin addu'a ba'da wudu'i, bayan an gama arwalla. 20 da nawa kenan? Ta da 22, addu'a, yin arwalla gaba ɗaya ɗaya, wanki ɗaya ɗaya, wanki ɗaya ɗaya kawai, ba sai an maimaita ba. Shi ana ashirin da nawa? Da uku, yin arwalla wanki biyu biyu. Da nawa kenan? Mu je da huɗu ko? Yin arwalla wanki uku uku. Sai da biyar ko? Yin abinan mustahabbancin yin alwala ga kowace sallah. Mustahabbi ne ya zama kowace sallah mutum ya arwala, ba dole ba ne, mustahabbi ne. Sai da nawa yanzu? Da nawa? Da shida ko? Wanda ya shakka a cikin hadasi ya yi gini akan yaƙini. Mutum ne ya zo sai da ya kaba sallah, sai shi ɗaya ce, "Kai, ba kai arwala ba." To sai ya tuna ya yi arwala, eh, ya yi arwala. To sai ya tuna kawai, sai ya gini akan ya yi arwala. In kuma yake yana da yaƙinin arwala ta kare, amma yanzu yana ta baba cewa shin ya yi arwala ko bai yi ba, to ya dakatar da sallah, ya watsa sallah kawai, ya yanke sallah, ya je ya arwala. Amma in yana da tabbacin ya yi arwala, amma yana da ta baba cewa arwala shi ta kare, to zai gini akan cewa yana da arwala. Kun bai shi gini akan yaƙini? Gini akan yaƙini shine mutum yana ya san cewa lalle arwala shi ta kare, ya sani, ya tabbatar ta kare, amma yanzu yana tunanin shin yayi arwala ko bai arwala ba, to kawai ɗauka arwala ta kare. Wanda yake kuma ya tabbatar da yayi arwala, amma yana ta baba cewa ko arwala ta kare ko bata kare ba, to ya ɗauka kai arwala shi bata kare ba. Shi ana nawa? Sai 27, wato namiji ya yi arwala da matarsa a cikin kwanon ruwa guda, ta sa hannu ya sa hannu. 20 da nawa kenan? Kada mu mace lissafi ba. Sai 20 da nawa yanzu? Yin arwala ga duk wanda ya ci naman raƙumi. Mu je gaba. 20 da nawa yanzu? Shafe gaɓoɓin arwala da tsane su tare da ainihin abun ga mutum bayan arwala ya shashare. Shin da kyalle mutum zai yi, ya nemi hankicif ko tishu ya shashahe wannan ruwan, ko ya nemi wani zane mai tsarki ya shashahe ruwan, ko ya zai ya shashahe ruwan? Muna ta da lissafi ko? Abu na gaba shine abubuwan suke warware arwalla. Shine abin da yake fita daga kafa guda biyu. 20 da nawa kenan? 30 ko? 31, bacci na warware arwalla. 32, maye da bugewa hankali, kawai da hankali na warware arwalla. Baje 30 nawa? Shafar gaba ba tare da kyalle ba na warware arwalla idan an yi niyyar. Sai da nawa yanzu? Da huɗu, shafar gaba ba ina warware arwalla idan da niyya ne. In bayani in muka zo bayani zai zo insha Allah. Shafar mace da sha'awa. Da nawa kenan? Wayannan abubuwa guda 25, sai ƙarshe ko 35 su ne abin za mu kanta a cikin wani littafi filla filla. Ina ga kusan babu wani abin da aka rage aka sha'anin arwala muhimmi wanda babu shi a cikin wannan maganganu. In Allah ya so, muhimmi dai ka akwai komi na cikin insha Allah. Abinda babu shi, in Allah ya so, idan muka kai, in ba mu manta ba, za mu ɗauko littafai sai mu zo sai mu kawo shi insha Allah. Na san yanzu 'yan uwa sun buƙatu A shiga karatu, a fara fafatawa. Na'am. Sifatu wudu'in nabi, sifa arwala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na farko, anniyatu, yin niyya. Mala ya ce anniyatu hiya azmul qalbi. Niyya shine kudircewa zuciya, niyyar zuciya, yankewa zuciya, ta yanke ta ce za ta yi abu. Ala fi'il wudu'i, akan aikata arwala, zuciya ta kulla, ta kudurce cewa za a yi arwala. Imtithalan li amri Allah ta'ala wa rasulihi, dan bin umarnin Allah da manzonsa. Wannan shi yake nuna maka cewa da mutum zai zo ya wanke hannaye, ya wanke huska, kurkure baki, ya shaƙa ruwa, ya shafi kai, ya wanke ƙafafu, ya tayi, amma da niyyar kanta karya, da niyyar ado, ya tattako laka ne kawai, ko ya ɗan tattaɓa wani abu, ya zo mota ta ɗan abun ga ya ɗan tattaɓa wani abu, ya yi haka, to kawai ya ɗan wanke, to wannan kan ta karya yayi, bai yi arwala ba, sai idan an yi da niyya.
قال ابن تيمية رحمه الله في مجموعة الرسائل الكبرى، أتشيل تاهنسا مجموعة الرسائل الكبرى، بولو ندي شاهي ندري بيو دا 43، yace mahallun niyyatil qalbu.
Mahallin niyya shine zuciya. Mahallin niyya shine me? Zuciya. Dunan lisani, banda harshe. Bittifaqi a'immatil muslimina, tare da ittifaqin dukkan jagororin musulmi. Duk jagororin musulmi an yi ittifaqi cewa wato niyya mahalluha alqalbu fi jami'il ibadati, a cikin dukkanin ibadu duka. Wasu suka ce wai sai dai niyya da aikin haji. To wa ya ce maka niyya da aikin haji ana yin ta a bayyane? An faɗi wannan magana, tabbas akwai wannan ƙaulin cewa niyya da aikin haji, amma sai ka ce a ina? A ina aka rubuta Allahumma inni nawaitu ada'a hajjin mafarudin? Ina aka rubuta? Zuciyarka ce za ka ƙudurcewa, sai ka ce labbaika Allahumma hajjan. Kaga kalmar labbaika Allahumma hajjan, ai ba za ka ce lafazin ba lafazin niyya ba ne, kawai harama ce kai, kamar kabbar harama ce, kamar Allahu akbar ne, mutum ya zo zai yi sallah, ka ce labbaika Allahumma hajjan, ɗaya yake da Allahu akbar da kabbar harama. To kabbar harama niyya ce? Ba niyya ba ce. Shi ma labbaika Allahumma hajjan ba niyya ba ce. Niyya tana ina? Tana zuciya. Labbaika Allahumma umratan daidai take da Allahu akbar, za ka yi kabbar, za ka yi sallah. Eh? Dan haka wannan ba za a kira shi niyya ba, sai dai a kira shi tahrim, harama ne yayi, a ce yayi harama da umra ko yayi harama da aikin haji. Kuma haka ma ake ce bashi a harama bil hajji, yayi harama da aikin haji, ko a harama bil umra. Haka a harama bis salah, yayi harama da sallah. Dan haka babu wani ibada a duniya da ake furta niyyarta, babu ta, ba a rubuta ba, manzon Allah bai faɗa ba, Qur'ani bai zo ba shi ba, a zuciya ake yin niyya.
باتفاق أئمة في جميع العبادات: الطهارة والصلاة والزكاة والصيام والحج والعتق والجهاد وغير ذلك، دكا في جميع العبادات. Yace wato taqdil kalami fi taharati was salati waz zakati was siyami wal hajji wal itqi wal jihadi wa ghairi zalika.
Duk wa'innan gaba ɗaya ba a furta niyya, sai dai a cikin zuciya ne. Mutum ya ƙulla zuciyarsa zai yi tsarki, ya ƙulla a zuciyarsa zai yi sallah, ya ƙulla a zuciyarsa zai yi zakka, ya ƙulla a zuciyarsa zai yi azumi, ya ƙulla a zuciyarsa zai yi haji, ya ƙulla a zuciyarsa zai yanta bawa, ya ƙulla a zuciyarsa zai yi jihadi. Bari mu ɗauko zakka. Da mutum zai zo sai ya ga buƙata, an bubbuga, an noma dawa, an yi buhuhuwa ga sunan, sai har da 'yan gudun hijira ga sunan sun yi dandazo suna neman abinci. Sai ce, "Kai direba, sauke musu buhu 10." Sai ya wuce, sai ya wuce. Niyyarsa shine ya taimake su, ya taimaki 'yan gudun hijira su samu abinci ko yawwa.
Sai ya je gida sai a lissafa, to buhun da yayi buhu 100, yanzu zai hidda zakka. Wa'annan buhu 10 sai an lissafa su da su ciki, sai ya ce to yanzu zakkarsa buhu 100 ce, don haka za a kasa ta divide by 10, za a hidda buhu 10. Kaga waccan buhu 10 da ya fitar, kyauta ce yayi, sadaka ce yayi, yanzu zai hidda zakat. Kaga waccan ba zakka ba ce dan ba niyya ko kawai. To haka abin da ya shafi ainihin abin nan aikin jihadi, haka jihadi, mutum ya tashi kawai yana faɗa da arna ko yana faɗa da wasu mutane, to ba za a kira shi jihadi ba sai an yi niyyar jihadi, kuma sai an cika sharuɗa, kamar zakka tana da sharuɗa, hajji na da sharuɗa, kuma na da sharuɗa, shi ma jihadi na da sharuɗa. In mutum ya je ya kakkashe mutane ba tare da sharuɗa ba, Allah zai tambaye shi. Allah ya kiyaye.
Walam yatakallam bilisanihi, bai yi magana da harshensa ba, bi khilafi ma nawa fi qalbihi. Walau ne ko walau takallama bi lisanihi, da mutum zai yi magana da harshensa, bi khilafi ma nawa fi qalbi, da sabanin abun da ya niyya a cikin zuciyarsa, to kana li itibaru, abun lura ya kasance bi ma nawa, da abun da ya niyya, la bi ma lafaza, ba da abun da ya lafazi ba.
Wayanda suka rubuta wani ɗan littafi da ake kira Majmu'un Niyyat, sai ce zai yi sallah asuba, Allahumma inni nawaitu salatar zuhuri, amma a zuciyarsa asuba yake son yayi, ce Allahu akbar. To yanzu azhar yayi ko asuba? Asuba yayi, kuma ita ce magana waccan da ya ce zai yi azhar ba ita bace. Da mutum zai zo a cikin sallar azhar, azhar ce zai yi, sai ya faɗa a bakinsa Allahumma inni nawaitu salatul asri ko salatul subhi, bakinsa ya faɗi asuba amma azhar ce zashi, amma a niyyarsa azhar ɗin ce zashi, azhar ce. In ko mutum yayi niyyar la'asar a lokacin azhar, a zuciyarsa la'asar ce zashi, amma ho lokacin azhar ne, kuma sai ya furta azhar zai yi da baki, amma a zuciyarsa la'asar ce zashi, amma ho lokacin azhar ne. To yanzu yayi azhar ko ya la'asar ne? La'asar yayi, to bai da azhar kenan, sai ya sake, saboda abin da ke cikin zuciya shi ake lura da shi.
Walau takallama bi lisanihi bin niyya, da zai yi magana da harshensa da niyya, wa lam tasul niyya fi qalbihi, zuciya bata je, niyya bata zo a cikin zuciyarsa ba, lam yajuz zalika bi ittifaqi a'immatil muslimina.
Wannan bai halatta gare shi da ittifaqin malamai. Dan haka lafazi bai yiwuwa sai dai a cikin zuciya ce kawai.
Fa inna niyyata hiya jinsul qasdi wal azmi, niyya jinsi ne na qasd, nufi da yanke niyya za a yi abu kaza. Taqulu arabu nawaka Allahu bi khairin, Laraba suna cewa nawaka Allahu bi khairin,
Allah ya nuhe ka da alheri, ai qasadaka bi khairin, Allah ya nuhe ka da alheri. Sai malam ya zo da hadisi kama bayyana zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi sahihaini, kamar yadda manzon Allah ya bayyana da wannan a cikin Buhari da Muslim, min hadisi Umar radiyallahu anhu, wato daga hadisin Umar, Allah ya kara masa da, innamal a'malu binniyati, lalle ayyuka sai da niyya, wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma duk mutum ya mallaki abin da ya wa niyya. Yana cikin ainihin Fathul Bari da kuma Sharhu Sahih Muslim na al-Imamu An-Nawawi.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi. To mun gama sai tasmiya kenan ko?
Mun gama niyya, mun gama dalilan niyya, yadda haka ake niyya. Ba a cewa Allahumma inni nawaitul wudu'i, nawaitu ghusl kaza, nawaitu a
Me hujjar niyya? Wannan hadisi, innamal a'malu binniyat. Sai bismillah, cewa bismillah.
Ina ga abin da ya kamata shine sai mu tsaya nan, idan Allah ya kai mu wani satin sai mu fara da bismillah.
Insha Allah ta'ala sati mai zuwa shine karatu na biyar, ai na shida kai. Wannan shine karatu na biyar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.